أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 23 ga watan 5, shekara ta hijira tana 1445, wanda ya yi daidai da 12 ga watan 12 shekara ta 2023. A cikin wannan masallaci mai albarka na Shema Petroleum Kado FCT Abuja, a inda muke karatun littafin Akhta'ul Musallin, littafin da yake magana akan kurakuran da masallata suke yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya dace mana da daidai, ya ba mu ikon karanta daidai da aiki da shi. Idan ba ku manta ba, jiya a cikin wa'innan hukunce-hukunce na ɓangaren alwala mun tsaya a hukunci na 10 cikin abubuwan da babu saɓani a cikinsu, kurakuran da mutane waɗanda suke yi wanda babu saɓani a cikinsu, mun tsaya a na 10. Za mu tashi a na 10 kenan yau, ko mu ce mun tsaya a na 9, yau za mu tashi a na 10. A na 10 shine mala yake ce mana daga cikin kurakuran da mutane suke aikatawa shine wujudul ha'il, wujudul ha'il, samun wani abu wanda zai raba fatan mutum da ruwa, samun wani abu wanda zai raba fatan mutum da ruwa. Mala ya ce wa hadha khata'un yaqa'u fihi mu'zamun nisa'i. Wannan wani kuskure ne babba wanda mafi yawancin mata suna fadawa a cikin wannan kuskuren ko wa'annan kurakuran. Inda ma yadda anna ala ajsadihinna ma yahulu bainahu wa baina wusulil ma'i ilayhi. Mala yake cewa a inda zaka ga mata wani lokaci za su sanya wani abu a cikin jikinsu ko a kan jikinsu, wannan kuma abun zai hana ruwa ya je ya taɓa ainihin fatan jikinsu. Wannan abun zai hana ruwa ya je ya taɓa ainihin fatan jikinta, ruwa ba zai taɓa ainihin fatanta ba. Mala ya ce misali ka wada'i tsala'i al'azfar wa sham'i wa ma yaqumu maqamahuma. Yace da man kumba da mata suke sawa, za ku gani kamar mafi yawanci matan kiristoci su suka fi sa wannan. Za ku gani sun bar kumba zarata haka manya-manya, sai ku ga sun sa musu wani abu, wani jan abu haka ko fari sun sa mai misali a ciki. To wannan abun duk macen da ta sa shi ta je ta yi alwala, to ruwa ba zai taɓa fatan kumbanta ba, ba ta da alwala, ba ta da alwala. Wannan abun bai dace a ce mace musulma ta saka wannan abun a cikin kumbanta ba, domin baya bari ruwa ya taɓa ainihin kumbanta. Farce, faratunan mata shine ake magana. Me sunan shi? Me ake kiran shi? A'a, abin da ake sakawan na? Jamfarce wanda mata suke sawa. To wannan yana daga cikin manya-manyan kurakuran da mata suke yi, sai su sa wannan jamfarce ɗin. Duk macen da ta saka wannan jamfarce ɗin ta je ta yi alwala, to ba ta da alwala kuma ba ta da sallah, domin baya bari ruwa ya shiga cikin ya taɓa ainihin farce ta, misali fatan farcenta. Wa shammi wa ma yaqumu maqamahuma, ko kuma wani mai wanda za su sa ko makamancin shi. Mala ya ce fa inna zalika, lalle sa wa'annan abubuwan yubtilul wudu'a, Yana lalata alwala, yana lalata alwala. Illa ma kana li daruratin, sai dai abin da aka yi shi da lalura wanda ya kama na dole. Kamar ne mala ya ce mislu aljaba'ir inda alkasari wa jarhil a'dha'i. Mala ce kamar bandeji, idan mutum ya karye aka samu menene abun nan bandeji da abun ɗaure wanda ya karye misali, aka ɗaɗɗaure mai misali a hannun shi gurin alwala da makamancin su haka nan, to wannan ya koma lalura, dole ne sai dai mutum ya yi alwala misali a kan shi, ya zama lalura. Domin ad-daruratu tabihul mahrumat, lalurori suna sa a halatta abin da aka haramta shi. Asalin yin sallah a tsaye ake sallah ko a zaune? Asalin sallah a tsaye ake yin ta. To amma idan lalura ta faɗo mutum ba zai iya yin ta a tsaye ba fa, sai mutum ya yi ta a zaune, ta karɓu. An fahimta? To shine mala ya ce mana illa darurati, sai dai da lalura wanda yake mai ƙarfi, wanda yake kaɗaɗɗe, kamar mutum ya karye a ɗaure shi, wa jarhul a'dha'i, ko kuma a samu daga cikin gaɓoɓin alwala mutum ya samu rauni, ƙaton rauni, an ji an ɗaure shi da bandeji. Wa gairiha, da ma wani wannan misali, wa'annan misalan su ne mutum zai jeranto wa'anda mutum zai iya yin alwala akan wa'annan lalurori. Min almawani, na daga abubuwan da zai hana ruwa shiga cikin fatan jikin mutum a inda mutum zai yi alwala. Wa amma launu wahadahu kal khidabi, amma launi kawai ka samu wani abu misali launi ne baya da tsantsin da zai hana ruwa ya shiga fata, to wannan baya warware alwala, kamar hina'i, kamar lallin da mata suke yi, kamar lallin da mata suke yi, wannan shi bai da matsala, baya hana ruwa taɓa fatan. Wa ma yaqumu maqamahu, da abinda za a kwatanta shi kamar su lalli ɗin, fa innahu la yu'assiru fi sihhati wudu, wannan baya da tasiri ko kuma baya ɓata alwala. Lallin da mata suke yi, asalin lalle misali da wannan ɗan dayis dayis ɗin misali baya hana ruwa shiga ainihin fatan, wannan mace za ta iya yin wannan. Amma wanda suke ɗauko mai wanda yake bushashe, kamar shi wannan man da ake sama farce ɗin, za ka gan shi misali kamar fata-fata haka yake, in suka saka shi za ka ga suna kankare shi misali, ƙarfi yake da shi, ruwa baya iya huda shi misali ya fita misali inda ya zauna. To kamar wannan ba a yadda wacce take sallah, mace da take sallah misali ta saka shi. Ka kuskure ne mace musulma ta saka irin wannan, domin zai lalata mata alwala, zai kasance ko ta yi sallah babu sallah, tunda ba a sallah sai da alwala. Malace mana qala an-Nawawi fi Rawdati Talibin, Imam an-Nawawi ya ce a cikin littafin Rawdatu Talibin shafi na 64 a mujalladi na farko yake cewa walau tashaqqaqat rajuluhu faja'ala fi shuquqiha sham'an aw hina'an, ko da kafar mutum ko diddigan mutum misali ya faffashe, mutum kuma ya sanya a cikin wannan fason wani mai sham'an, wani mai au hina'an, ko kuma wani abu wanda yake kamar menene abun nan, ko kamar a ce a saka lalle misali a ciki domin ya toshe wannan tsatsagewar misali dai. Mala yake cewa Wajaba izalatuhu, wajaba izalatu ainihu, wajaba izalatu ainihu, dole ne, wajibi ne a sanya ko kuma a gusar da haƙiƙanin shi wannan lalle ɗin, tudun shi, dole ne a gusar da shi, dole ne a gusar da tudun shi, shi wannan abin da aka tusa a cikin wannan fason a inda ya fashe ɗin. Ya ce fa in baƙiya launin hina'i lam yadur, amma idan aka cire shi wannan lallin, tudun lallin misali da aka tusa a cikin wannan fason, ya rage kawai launin shi ne kawai, launin lallin ne kawai a gurin, ya ce to wannan baya hana alwala misali, baya ɓata alwala, wannan ba zai hana misali ayi alwala misali a kan shi ba. Mala ya ce wa in kana alal uduwi duhun ma'in fajara al-ma'u ala uduwi wa lam yathbut saha wudu'uhu. Ko da akan fata ɗin akwai mai kamar man shafa wanda ake shafawa misali akan fata ɗin misali, in aka sa ruwa za ka ga ruwa yana gangarawa misali, yana ɗantsi akan wannan man. Mala ya ce walam yathbut, ko da ruwan baya iya tsayuwa misali akan fatan mutum misali, in dai mai ne zallan mai irin wanda ake shafawa, saha wudu'uhu, alwalan mutum ya inganta, baya hana alwala. Shafan mai adi misali, wannan man da ake shafawa shi baya bata alwala, ko da kuwa in ka saka ruwa, ruwan yana gangarawa domin akwai mai mai tsantsi haka, ya ce wannan baya hana fatan mutum misali ya san an sa mai wannan ruwan da makamancin haka nan, wannan alwalan mutum yana na haka Imamun Nawawi ya ce. Sannan Imamun Nawawi ya ci gaba da cewa walau kana tahta azfarihi, ko kuma a ce ya kasance a ƙarƙashin ƙumbunan mutum wasakun datti yumna usulul ma, wanda wannan dattin yana hana shigar ruwa, lan yasih wudu'ahu, ya ce to shi ma yana lalata alwala. Alwalan mutum tana lalacewa da wannan alal asah, shine magana da tafi inganci. In akwai datti a cikin kumban mutum wanda wannan dattin yana hana ruwa shiga tsakanin kumban mutum da fatan jikin shi haka ta ciki, to ya ce magana mafi inganci shi ma yana lalata alwala. To kaga bai dace a ce mutum musulmi ba ya bar kumban shi misali su yi yawa har su tara datti wanda ruwa dattin misali ya dinga hana ruwa misali shiga tsakiyar kumban mutum, bai dace ba. Shi yasa yana daga cikin sunna ana son musulmi in dai son samu ne kowace ranar Alhamis mutum ya samu reza ya yanke kumbunan shi, aka yi fanshi ya yanke su ya rage su kowace Alhamis in son samu ne. Sannan kuma in son samu ne gashin hamata da na mara shi ma in ka daɗe baka aske shi ba kada ya wuce kwana 40. Yana daga cikin sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunnantar, saboda manzon Allah ya faɗa mana a hadisi mene? Annazafatu min al-iman, lallai tsafta yana daga cikin imani. Kaga mutum ko da lokacin misali tattaf yana cikin tsafta misali, to yana nuna cewa lallai mutum yana da imani, kuma yana da cikin sharuɗan karɓar ibadan mutum da makamancin su haka nan gaba ki da. Shine Imamu abin da Imamu Nawawi ya faɗi. Magana mafi inganci in dai datti yayi yawa a cikin kumba, da wannan in dai yana hana ruwa shiga tsakanin kumban mutum da fatan yatsun shi, to wannan ma yana warware alwala, alwala ba ta inganta da wannan. Allah ya ba mu ikon ganewa da gyarawa. Sai abu na 11 wanda malamai suka ittifaki a kai, abin da yake ɓata alwala, sai mala yake ce mana itiqadul mashru'iyyati tarkul Tanshifi. Akwai wayansu mutane waɗanda suka yi itiqadi, suka sanya a cikin zuciyoyinsu cewa lalle barin shafar ruwa bayan ka gama alwala, ka tsame jikinka misali, ka tsame fuskanka misali, ko hannunka da hankicif misali, bayan ka gama alwala ka ɗauka hankicif ka wanke fuska, ka shafa fuskanka misali da shi, ko wani tsumma haka. Wa'insu sun tafi akan cewa suna ganin wannan abun ba daidai ba ne. In ka yi alwala ka ɗauko ƙyalle misali, ko in ka yi wankan janaba misali ka ɗauko ƙyalle misali ka goge jikinka. Wa'insu suna ga kamar yin hakan, rashin yin shi shine addini. To shine malaka ce mana wa ba'dul musallin, wa'insu daga cikin masu sallah, yatarukuna tanshif, suna barin yin tsantsame ruwa a fiskansu ko a hannunsu lokacin da suka yi alwala. Wa yataqiduna fi dhalika sunniyatu tark, kuma har suna sawa, suna yi itikadi a cikin rayukansu akan cewa lallai barin tsantsame ruwa a cikin fuska ko a jikin gaɓoɓin alwala cewa wannan sunna ne, shine sunna. In ka yi alwala kada ka taɓa wannan ruwan, ka bar shi ya bushe da kanshi, sunna ne. Wa minhum, mala ce daga cikin su mai yaj'alu tark fi sayf duna shita. Wayansu kuma suka ce a'a, wai da za ka iya barin ruwa da kaka, kamar yanzu kenan lokacin iska, in kai alwala ba sai ka tsantsame jikinka ba. An fahimta cewa da kaka ana iya barin ruwa bayan an yi alwala, duna shita, amma ba lokacin bazara ba, farkon da ruwa ya sauka misali, lokacin da ake yin ruwa ko kuma farkon bazara, cewa a wannan lokacin shi bai dace misali mutum ya tsantsame misali jikin shi ba in yayi alwala. Shine mala yake cewa wasawab annahu sallallahu alaihi wasallam, magana mafi inganci da kuma daidai, lalle shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam warada an tanshif, ya inganta manzo Allah yana tsantsame jikin shi a lokacin da ya yi alwala ko ya yi wanka. Shine yake faɗa mana fa'an Salman al-Farisi radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Salman al-Farisi, Allah ya ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tawadda'a, lalle yayi alwala, fa qalaba al-hubbata sufa kanat alaihi famasaha biha wajhahu. Sannan manzon Allah bayan alwala sai ya ɗauko ya juya tufafin shi na suf na fata, sai ya juyo shi misali, ya kama gefen shi misali ko kasan shi haka, sai ya juyo shi, kanat alaihi, wanda ya tsora a cikin jikin shi wanda ya saka, fa masaha biha wajhahu, sai ya shafe fuskan shi da wannan rigan da ya saka na fata bayan ya gama alwala. Wannan hadisin akhrajahu Ibn Majah. Ibn Majah shi ya ruwaito wannan hadisi, kuma ingantaccen hadisi ne. Wa amma qawlu Ibn Abbas, amma faɗin ɗan Abbas, Allah shi ƙara radiyallahu anhu, Allah shi ƙara masa radiyallahu anhu ma, Allah shi ƙara musu yarda, an khalatihi, daga ‘yar uwarshi, khalashi Maimuna, ita ce Maimuna radiyallahu anha aw anhuma, Allah shi ƙara musu yarda, qalat, ta ce, ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na zo ma Annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, bi saubin, da wani tufafi, hina tasala, Min aljanaba, lokacin da yi wanka na janaba, faraddahu wa ja'ala yanfudul ma, sai manzon Allah ya tattara shi ko ya maida shi, ya sanya shi yana share ruwa bayan ya gama wankan janaban shi. Kamar yanzu misali, ai muna da tawul wanda idan ka shiga wanka misali, bayi kai wanka misali, zaka ɗauko bayi a tawul ka tsantsame jikinka misali da shi. To shine take cewa ita a ɗakinta ta aje ma manzon Allah wani tufafi na musamman wanda idan yi wankan janaba wanda yake tsantsame jikin shi misali da shi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Sai wannan mala yake ce mana fala yafidu illa jawazu zalika wa ibahatihi. Wayannan hadisan guda biyu abinda suke nuna mana shine wa'insu malamai suna kore tsantsanewan, an fahimta? To amma magana mafi inganci shine wannan halal ne, in ka yi wanka, in ka ga dama ka tsantsane jikinka, in ka ga dama ka bashi, duk wanda ka ɗauka kai ya yi a addinance. Shi ne magana mafi inganci. Wa an tanshifa, kuma za ka iya shafe fiskanka ko wata gaba daga cikin gabanka a lokacin da kai alwala. Wattarku amrani mutasawiyani, wato hukuncin wannan abu ne guda biyu waɗanda wala afdiliyati li ahadihima ala al-akhar. Wannan babu wanda ya isa ya ce ga wanda ya fi, babu wanda ya isa ya ce in kai alwala rashin tsantsame jiki shine ya fi ko kuma tsantsame jiki ya fi. Duk wanda ka ɗauka daidai ne ɗaya yake. Abinda malam ya faɗi kenan. Sai malam ya ci gaba da faɗa mana ƙalal hanafiyun, waɗanda suke bin mazhaban Abu Hanifa wa Sauri da Imamu Sauri, wa Malik da Imamu Malik, wa Ahmad da Imamu Ahmad bin Hanbal, la ba'asa fi tamassuhi bi mindilin wa nahawihi ba'da taharati. Duka wa'annan malaman sun ce babu laifi mutum ya samu hankicin kyalle wanda da makamancin shi wanda zai shafa jikin shi bayan ya gama tsarki, wannan babu laifi. Bal addahu fi durr al-mukhtar min al-adab. Wa'insu ma suna sanya shi akan cewa yana daga cikin ladubba ko kuma yana daga cikin abin da aka fi so bayan ka yi tsarki sai ka samu wani abu misali ka tsantsana jikinka ko kuma ka shafe abin da ka yi misali bayan ka yi tsarki, misali ka shafe jikinka misali da shi. Yana da cikin ladubobi na tsarkake jiki ko kuma na yin tsarki. Sai abu na 12 a cikin abubuwan da malamai suka yi ittifaqi misali a kai shine tarku ahadu arkanil wudu'i, tarku ahadu arkanil wudu'i, barin wani daga cikin rukunnan alwala, barin ɗaya daga cikin rukunnan alwala. Mala ya ce wa arkanuhu niyya wa mahallu halqal. Yana daga cikin rukunnan alwala shine niyya, ɗaura niyya. Dole ne lokacin da mutum zai je ya yi alwala, ya fara alwala, To mutum ya ƙudurta a cikin zuciyar shi zai je ya yi alwala ne a wannan lokaci. Duna talaffuz, kuma ita niyya ba a furta ta a baki, kawai za ka ɗaura abu, za ka tunanin abun ne a cikin zuciyanka, ka je ka aikata shi. Shine niyya wacce take ingantacciya, za ka ƙudurta ta ne a cikin zuciyanka ba tare da furta ta ba. Wa ghasalul wajhi, yana daga cikin rukunnan alwala wanke fiska. Niyya ita ce rukuni ne na farko. Na biyu, wanke fiska, wanke fiska, wal yadayn, da wanke hannaye, wa mashu ra'asi, da kuma shafan kai, wa ghasalu rajulaini, da kuma wanke ƙafafuwa guda biyu, wa tartib, da kuma jerantawa. Bayan ka ɗaura niyya, ka wanke hannayenka, ka zo ka wanke fiska, ka wanke hannayenka, ka yi shafan kai, shine jerantawa. Bainahum, a tsakankaninsu, alama zakarna, akan yanda muka ambace shi a baya. Mimma yu'asifu anna ba'dun nisa, yana da cikin abin da yake ba da takaici ko kuma abun mamaki ga wa'insu mata, yamtana'unna an gasali ba'dul fara'id al-mazkura, suna ƙin wanke wa'insu farillan daga cikin wannan farillan da aka lissafo na waɗanda suke dole ne a wanke, kalwajahi, ba ma kamar fiska, ba ma kamar fiska, nazaran, su wai ganinsu ko manufansu, lima yada'uhun, lima yada'annahu min zinatin, wai su kada su ɓata kwalliyar da suka yi ko kuma hodan da suka kashe misali a fuskan su, kada su lalata wannan hodan. Warra'as, da kuma kai idan suka yi wani irin wani kitso, li'annaha takunu fi halin kai aw tasarihatin dafa'at fiha aghla ma indaha min almal. Wai tunaninta ita tana duba irin kuɗin da ta kashe waje wannan fodan ko kuma wannan kwalliyar da ta yi, ko kuma kuɗin da ta kashe misali akan wannan kitson misali da ta yi. To shi yasa ba za ta wanke fuska ba, domin akwai wani kwalliyar da suke yi ma 24 hours. To idan mace ta yi wannan, mafi yawanci ana buki suka shafa wannan 24 hours ɗin, to a lokacin babu sallah, babu sallah, domin ba sa son abin da zai taɓa wannan fuskar. To shi yasa malam ya ce abin yana daga cikin manya-manyan kurakuran da mata suke yi misali idan suka yi wannan kwallayen misali, to ba za su wanke fuska ba. To sai malam yake cewa wala adari kaifa yajuzu lahunna wudu'a ba'da tarki fara'id wa arkanihi, ولتعلم تلك المرأة أنه لا وضوء لها. Malam yake cewa bai sani ba su me tunaninsu ke ba su ga mutumin da ya bar wata farilla daga cikin gaban shi waɗanda dole sai a wanke su, kuma wanda ke cikin daga rukuni na alwala, akan cewa ba zai wanke shi ba. Me ye manufansu, me ye tunaninsu akan game da alwalansu, mutumin da ya bar rukuni abin da yake farilla? Sai mala yake cewa la wudu alaha, duk macen da ta sani wacce ta je ta yi alwala ba ta wanke fuska ba ko ɗaya daga cikin gaɓoɓinta, la wudu alaha, ba ta da alwala, ba ta da alwala, li annaha lam tastawfi arkanuhu, domin ba ta cika rukunnan wannan alwalan ba, saboda haka ba ta da shi, ba ta da wannan alwalan. Liƙauli azza wa jalla, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki, Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza qumtum ila salati, idan kuka tashi yin sallah, faghsilu wujuhakum, to ku wanke fiskokinku. Kun ga da fiskan ma da ita aka fara alqur'ani. Faghsilu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, wa aydiyakum ila almarafiqi, da kuma hannayenku zuwa gwibar hannu. Wamsahu bi ru'usikum, sannan ku yi shafan kai, ku shafe kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, da kuma kafafuwanku zuwa idon sawu. Wannan ayan tana cikin suratul Ma'ida aya ta 6. To ƙarƙashin wannan ayan malaka ta la babu alwala ko kuma wala salata laha liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam. Duk macen da ta yi sallah ko ba ta yi alwala ba, ta wanke fuskanta ba, ta je ta yi sallah, to ba ta da wannan sallah din, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam: la yaqbalu Allahu salatan aw la yaqbalu Allahu salata ahadukum idza ahadatha hatta yatawadda. Allah ba zai karɓi sallan ɗayan ku ba lokacin da ya hadasi. Wannan hadasin shine fitsari ko ba haya, sai ya yi alwala, sai ya yi alwala. Wanda ya alwala kuma ya bar rukuni daga cikin rukunan alwala, to shi ma bai da alwala. Wanda bai da alwala bai da sallah. Kamar wanda bai da tsarki bai da alwala, wanda bai da alwala bai da sallah. Abu mataki mataki ne. Sai na 13 cikin abubuwan da malamai suka ittifaqi wanda babu saɓani, duk wanda ya bashi bai da alwala, shine istihbabu qira'ati suratul qadri ko kuma salasan ba'd al-wudu. An so mustahabin karanta suratul qadari ko uku bayan mutum ya yi alwala. Mala ya ce zakara ba'dul fuqaha, wasu daga cikin malaman fiqihu sun ambata annahu yandubu qira'atu suratul qadr salatan, cewa mandubi ne, ana so mutum ya karanta suratul qadari salatan so uku ba'da wudu'i, bayan gama alwala, lima ruwiya an Anas radiyallahu anhu, saboda hadisin da aka ruwaito daga Anas, Allah shi kara masa yarda, fima yarfa'uhu ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga cikin abunda ya ruwaito shi zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala, yace: man qara'a fi athari wudu'ihi, duk mutumin da ya karanta bayan gama alwalan shi inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wahidatan kana min almusaddiqin. Duk wanda ya karanta inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mu mun saukar da shi wannan alqur'ani a cikin daren lailatul qadri, wahidatan, so ɗaya, kana min almusaddiqin, za a rubuta shi lalle shi yana cikin masu yawaita yin sadaka. Wa man qara'aha marratayn, duk mutumin da ya karanta ta so biyu bayan gama alwalan shi, kutiba min diwani shuhada, mala'iku za su rubuta sunan shi a cikin littafin wayanda suka yi shahada, wayanda suka yi shahada. Wa man qara'aha thalathan yuhsharu aw yahshuruhu Allah mahshar al-anbiya. A ranar tashin alkiyama Allah zai tayar da shi a cikin annabawa, ko kuma za a mai tashin annabawa a cikin kabarin shi ranar tashin alkiyama. Wannan hadisin an samo shi Al-Maqasid, shafi na 425, wa kashful khafa'i wa asrarul marfu'a. A ciki ne aka ɗauko wannan maganan ko wannan hadisin da aka kafa misali hujja da shi. Qala Sakhawi, Imam Sakhawi ya ce, hadithu qira'ati inna anzalnahu, wannan hadisin da aka ce a karanta inna anzalnahu aqibal wudu'i, a ƙarshen yin alwala, la asala lahu, bai da asali, bai da asali. Haka Imamu Sakhawi ya ce. Wannan bayani za a same shi a taqaddim fi sabiq aw suratul aw diwan Khalid, za a samu wannan magana a ciki. Wannan shine abubuwan da malamai ba su da saɓani a kai akan alwala. To kun ga yanzu wannan misali gaba ta ukun nan, wayansu suna karanta kenan suratul qadari bayan sun gama alwalansu. To wannan bai da dalili, wannan abun bai inganta ba. Ba a karanta suratul qadari bayan wancan addu'an na cewa ashhadu an la ilaha illallah, wanda mutum zai daga ganin shi sama, la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, har zuwa ƙarshe. Sannan addu'o'in da muka karanta a baya, to wayannan addu'o'in banda su bayan mutum ya gama alwala mutum ba zai ƙara da suratul qadari ba. Shine magana mafi inganci. Wayannan su ne abubuwan da babu saɓani a ciki. Insha Allah in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu shiga abubuwan da akwai saɓani a ciki akan batun maganan alwala insha Allah. Muna fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu ala nabiyyina al-karim. In akwai tambaya to, in kuma babu tambaya sai mu yi addu'a insha Allah. Ta tunda babu tambaya muna fata abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu cika da imani. Bayan Allah da Allah ya karɓi rayuwarsu musulmanmu Allah ya gafarta musu, ta mu ta Allah ya sa mu cika da imani. Yan uwanmu musulmai waɗanda suke da bukatoci na alkhairi a duk inda suke Allah ya biya mu, waɗanda ba su lafiya Allah ya ba su lafiya, Allah ya mana magani abin da muke jin tsoro. Muna fatan waɗannan bayan Allah da wannan haɗarin nan ya rutsa da su, waɗanda aka samu kuskure aka jefo musu zubabumai a sama a Kaduna, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa sun huta. In ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu ala nabiyina al-karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.